Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin gaggauta ɗaukar ma'aikatan da aka ɗauka bayanan su a shirin ɗaukar aiki na ma'aikata na ƙasa. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da jam'iyyar PDP daga gudanar da babban taron ta na ƙasa da za ta yi a watan Nuwamba. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta ceto wasu 'yan ƙasashen ƙetare 23 da aka yi garkuwa da su. A nan ma dai rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama wani matashi Anas Dauda bisa laifin mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 9 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji Ojo ya umarci hukumomin kare fararen hula da kashe gobara da hukumar kula da gidajen gyaran hali da hukumar kula da shige da fice ta ƙasa da su gaggauta kammala tattara bayanan masu neman aiki ɗaukar ma'aikata na ƙasa. Umarnin dai ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da ake samu daga masu neman aiki da suka bayyana cewa sun kasa gane matsayinsu makonni bayan kammala mataki daban-daban na aikin ɗaukar ma'aikata. A wata wallafa da ya fitar a ranar Juma'a, ministan ya amince da ƙalubalen da ake fuskanta, inda ya alaƙanta hakan da shigar da bayanan da ake ci gaba da yi. A cewar ministan, bayan jin koken masu neman shiga aikin jami'an tsaro, hakan ya sanya ya umarci sakataren hukumar tsaro da ya tabbatar da ganin gaggauta kammala dukkan abin da ya dace. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta umarci jam'iyyar da ta ci gaba da gudanar da shirye-shiryen babban taron ta na ƙasa da ake shirin gudanarwa a garin Ibadan na jihar Oyo a watan Nuwamba mai hawa. Alƙalin kotun mai shari'a wato James Omotosho ne ya bayar da umarnin a lokacin da yake yanke hukunci a wata ƙara da aka shigar don tantance cewa ko jam'iyyar za ta ci gaba da gudanar da shirye-shiryen babban taron ta na ƙasa da ta shirya gudanarwa a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba. Dakatarwar dai na zuwa ne bayan da Oscar shugaban jam'iyyar A wato jam'iyyar a jihar Imo da Ama Abraham Nanna shugaban jam'iyyar a jihar Abia da kuma Tuna George sakataren jam'iyyar shiyar kudu maso kudu suka shigar da ƙara. Waɗanda ake tuhuma a cikin ƙarar sun haɗa da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da jam'iyyar PDP, sakataren jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu da sakataren tsare-tsare na ƙasa Umar Bature da kwamitin ayyuka na ƙasa da kuma kwamitin zartarwa na ƙasa. Ana dai kyautata zaton masu shigar da ƙara na da alaƙa da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, waɗanda suka yi kakkausar suka kan taron tare da buƙatar wato kotun da ta dakatar da taron, suna masu cewa jam'iyyar ta gaza bin kundin tsarin mulkinta da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999 da kuma dokar zaɓe wajen shirya babban taron. Sai dai jam'iyyar ta PDP ta ce ƙarar ta shafi wato harkokinta na cikin gida ne, a don haka ta fi wato ta fita daga hurumin kotu, tana mai cewa masu ƙarar na ƙoƙarin kawo cikas ga shirye-shiryen gudanar da taron nata. A nan kuwa gwamnatin jihar ta rushe wasu gidaje sama da 200 da wato da suke zaune ba bisa ƙa'ida ba, tare da tarwatsa wata maɓoyar masu aikata laifuka a kan titin Austin da Ijora da Apapa. Babban mai baiwa gwamnan jihar shawara kan harkokin sufuri Sola Giwa ne ya shirya gagarumin aikin tare da samun goyon baya daga hukumomi da dama. Gwamnatin ta yi hakan ne da nufin ƙwato wuraren jama'a da dawo da tsaftar muhalli da kuma daƙile ayyukan masu aikata laifuka da tsara manyan hanyoyin sufuri. A yayin aikin, jami'an hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar LASTMA Sun gano wata bindiga da wasu makamai da aka ɓoye a ƙarƙashin gadoji. Daraktan hulɗa da jama'a da wayar da kan jama'a na hukumar, Adebayo Taofiq, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an kama makaman ne a cikin wasu gine-gine da ake zargi na masu aikata laifuka ne a ƙarƙashin gadar Austin. Giwa ya yi Allah wadai da yanayin yankunan da abin ya shafa, yana mai bayyana su a matsayin babban cin mutuncin jama'a. Ya ce ko kaɗan gwamnatin jihar ba za ta lamunci rashin bin doka ba da alaƙanta wato da lalata ababen more rayuwa. Yana mai bayyana cewa aikin na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na kawo ƙarshen ƙwacen motoci, safarar miyagun ƙwayoyi da kuma gurɓata muhalli. Giwa ya kuma tabbatar da cewa an kwashe manyan motocin da aka yi watsi da su da kuma wuraren ajiyar motoci da ba su da izini da aka mayar da wuraren aikata laifuka daga yankin gadar Ijora. Aikin ya ƙunshi hukumar kula da shara ta gida ta jihar Lauma da hukumar sufuri ta jihar Lamata 'yan sanda. Masu labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da Matashiya TV, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku a kan da muke kan ta namba 0809639 labaran zuwa bayan da sabon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar da shi da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi
Tare da kuɓutar da wasu mutane 23 waɗanda dukkansu 'yan ƙasashen waje ne. A wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, Josephine Adeh, ta fitar a ranar Juma'a, ta bayyana cewa nasarar ta samu ne da misalin ƙarfe 8 na dare ta cikin wani sumame da suka jagoranta. Sanarwar ta ce a ranar Talata 22 ga watan Oktoban nan a unguwar Adamu Rugar Fulani shiyar Ba da wato River Resident da Ado Mararraba a jihar Nasarawa aka samu nasarar. Ade ta ce sumamen ya biyo bayan wani rahoto da rundunar ta samu cewa an yaudari wasu mutane 'yan ƙasashen ƙetare zuwa Najeriya don samar musu aiki, inda bayan zuwansu suka yi wato aka yi garkuwa da su. Ta ce bayan sace su an nemi kuɗin fansa a gurin iyalansu ta hanyar WhatsApp da sauran kafafen sada zumunta. Sanarwar ta ce a binciken farko da rundunar ta gudanar ya gano cewa ƙungiyar Abubakar GGB, wani shugaban ƙungiyar masu aikata laifuka na ƙasa da ƙasa da ke da mazauni a Cote d'Ivoire da Ghana, Mali da Najeriya, inda da ƙane wato inda ƙaninsa Sogola Zubairu ke kula da ɗaukar ma'aikata, garkuwa da mutane da kuma safarar da kama zuwa Najeriya inda ake tsare da su. Binciken ya nuna cewa an yi safarar mutanen ne ta hanyar kan iyaka ba bisa ƙa'ida ba, ta hanyar yin tafiyar aƙalla kwanaki 3, daga bisani aka tsare su a wasu gidaje biyu masu ɗakuna biyu ba tare da ba da mutane sun haɗa da maza 14, mata takwas, yaro ɗaya, inda su da uba. Sai dai guda daga cikinsu ya samu matsala a kunne inda yake kan asibiti Abuja.
A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama matashi mai shekaru 32, Anas Dauda, mazaunin unguwar Jalingo a mazaɓar Lawe a ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu bisa laifin mallakar bindiga ba a ƙarshen rundunar 'yan sandan jihar SP Suleiman Nguroje ne ya wata sanarwa da ya a ranar Juma'a a Yola. Nguroje ya ce an kama biyo bayan wani yaɗa wani faifan bidiyo da aka yaɗa a kafafen da nuna wanda ake zargi yana nuna bindiga ƙirar AK-47 a lokacin da yake yin sharhi da barazana da kuma taƙama da cewa zai iya sayar da makaman ko kuma ya hayar da makaman akan wani. Sanarwar ta ƙara da cewa bidiyon wanda ya haifar da firgici ga tsakanin mazauna garin, wanda hakan ya janyo hankalin 'yan sanda da samun rahoton 'yan sanda bambam ya ba da umarnin aikewa da jami'an ofishin 'yan sanda na Kudu ƙarƙashin jagorancin baturen 'yan sandan domin gano wato ganowa tare da kama wanda a cewar Ngoro sun yi nasarar bibiyar da tare da kama shi a wani wuri a cikin garin Mubi ta Kudu. Ngoro ya ƙara da cewa yayin da bincike ana ci gaba da ga wato ƙoƙarin ƙwato haramtattun da aka yi a bidiyon da kuma gano tushen su. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya umarci mataimakin kwamishinan kula da sashen binciken manyan laifuka na jihar ya ɗauki nauyin lamarin domin gudanar da bincike da sa. Wasu ya kuma baiwa al'ummar tabbacin jihar tabbacin ci gaba da jajircewa da da rayuka da dukiyoyi a faɗin jihar. Da kuma da su shiga ayyukan da za su kawo cikas ga zaman lafiya da kuma dokokin ƙasa. A nan ma dai rundunar da ta kama wasu mutane bakwai da ake zargi masu da mutane tare da wasu mutane uku a ƙauyen Ubeji da ke kusa da kamfanin sana'o'i a ƙaramar hukumar Kudu. A kiwon 'yan sandan jihar SP da aka kawo sanarwar a Juma'a sabon babban birnin jihar. A cewar Idafe nan a lokacin yankin Ifes Labe wato Jose ya samu rahoto game da satar mutane a yankin. Ya ce bayan samun rahoton baturen 'yan sandan da jami'an da tawagar jami'an tsaro sun tafi zuwa wurin. Sanarwar ta ce bayan zuwan 'yan sandan wurin, waɗanda ake zargi masu wani wani gidan kiwon kaji da aka yi, inda jami'an suka gaggauta kewaye yankin, wanda hakan ya sanya aka kama waɗanda ake zargi. Ya ce mutane ukun da aka ceto sun haɗa su da 'yan uwansu. Binciken farko da aka ya ce an garkuwa da mutanen ne a yankin wani kogi, inda suka bayyana cewa za su haɗa su waɗanda suka sace matuƙar ba a biya su kuɗin fansa ba. Ya kuma ƙara da cewa ana ci gaba da ƙoƙarin kamo waɗanda suka tsere tare da ƙwato duk wani makamin da aka yi amfani da shi wajen sace mutanen. Idafa ya sake jaddada ƙudurin rundunar na yaƙi da garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma yawaitar haramtattun makamai a jihar ta Delta. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim.